Yo, what's up? So barkanku da zuwa shafina na YouTube. A nan ne zan gwada muku yadda ake yin wannan trick ɗin wanda nake gwada muku a ɗazu, wanda za ka iya amfani da ₦500. Kun ganta? ₦500. So amma me yake faruwa shine zan ƙara yi maku domin ku ƙara gani, ku tabbatar da cewa kuma za ku iya a kowane lokaci. Let's go. So abin da zai faru shine za ka ɗauki ₦500 haka, da ka yi haka, kuna gani? Za ka ga ya tsaya. Idan da a ce za ka ɗauko wani ₦500 ɗin ka yi haka, ba zai tsaya ba. Kana ja? To ka gwada mana ka gani idan zai tsaya. Ba zai tsaya ba. To me yasa hakan yake faruwa? Abin da yake faruwa a nan abu ne mai sauƙi, wanda kuma yau ne ya kamata in sharing ɗin shi da ku saboda kuna following ina a YouTube. You need to know more and more about this. So abin da ke faruwa abu guda biyu ne. Na farko shine secret ɗin da yake sa wannan abin har yana tsayawa akan haka abu guda ɗaya ne. Ku zo ku ga abin da ke faruwa a nan. Idan kun gani, kun ga abin da na ɗaura a wurin nan? Washa. Wannan washan ita ce responsible da har take baka dama ka yi levitating abu ka tsaya. Dalili kuwa shine ai wannan ya fi komai nauyi, ya fi wannan nauyi, wannan ya fi wannan nauyi. Idan da a ce za ka ɗaura su akan scale, to wannan zai fi wannan nauyi. So shi yasa idan har ka ɗaura shi a nan, kun ga edge ɗin da ake saka shi daidai nan. Idan kai haka, wannan har ka linke shi sosai ya linku, saboda ya kamata wannan ka linkar da shi ya linke sosai. So abin da za ka yi shine farko za ka linke wannan, ka linke shi haka gida biyu. Sannan wannan coin ɗin ya tabbatar da cewa yana hannunka a lokacin da za ka yi. So abin da za ka yi a nan, za ka ɗaura shi daidai wannan edge nan. So idan ka rufe shi, kaga wanda kake mawa ba su ga meye a hannunka ba haka. So a haka za ka zo ka ce zan sa wannan ya tsaya, amma kai ba za ka iya ba. So abin da za ka yi, da ka saka shi a haka, kun gani yadda na saka shi a nan? To in ya tsaya a kan ɗan yatsa na haka, to za ku ga ya tsaya. Amma wannan ku tabbatar da cewa ya linku haka, ka linke shi ya zama cewa a linke yake yadda abin zai yi flat. So da ka ɗaura shi za ka ga ya tsaya. Kun gani daga nan angle ɗin gashi, kun ga yana nan. So nauyin wannan abin shine yake saka shi ya yi floating. So kamar yadda nake gaya maku, so nauyin wannan shi yake saka shi haka yake zama a kai. So in za ka yi haka, za ka yi ka tsaya da shi. Kun gani? Maku ta gaba so da ku gani. Kun gani? So shi ne yake sa shi ya hana nauyi ya sauka. So this is the tutorial. I hope you like it. Sannan kuma za ku ji daɗin shi ko da nan gaba. So kuma ga tips wanda zai taimaka muku wurin yi. So idan kana son ka yi ma mutane akan idonsu, abu na farko da zaka fara yi shine kafin ka je wurin su ka yi setup, shine ka riƙe abin da zaka saka. Wannan ba lallai sai ya zama ko washa ba, zaka iya amfani da coin, duk wani abu da yake da nauyi, amma ka tabbatar da cewa flat ne. Saboda idan har ba flat ba ne, to ba za ka ji daɗin yin amfani da shi ba. Amma in flat ne, shine zai iya kwanciya akan yatsanka. Sannan kada ku manta, kada ka je ka ɗaura a nan wurin. In ka je ka ɗaura a nan zai iya faɗuwa. An fi son ya zauna akan wannan babban ɗan yatsa. Za ka iya amfani da koma wani yatsa ne idan ka zama professional, amma as a beginner wannan haka ya kamata ka fara yin shi for now. So a lokacin da ka fara yin shi haka ya fi sauƙi. So kamar yadda na gaya muku, ga front view ɗin, haka za ka saka shi, za ka ga ya tsaya. Wanda ka ce kuma za ka iya challenge mutum ka ce ya yi, ba zai iya ba, ko da a ce ka ba shi. So this is a tutorial for it. I hope you enjoy it. I hope you like it. So sai mun ƙara haɗuwa sati na gaba inda zan ƙara kawo muku wani tutorial.